فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mai kowa mai komai da ya maido mu a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Alfurqan da yake wannan unguwa ta a wannan unguwa ta Tudun Morai a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wanda wannan shine darasi na 103 insha Allah a jerin darussan karatun littafin Adda'u wad-Dawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala 'ani dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah. Da littafi ne kamar da kowa ya sani cewa yana bayani game da cututtuka da kuma maganin cuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A sati kafin mu je sallah kenan ko? Mun kwana akan al-ma'asi tusabbibu halakal abdi fi dunya wal akhirah. Sabon Allah yana daga cikin abun da ke sababar da halakar mutum a duniya da alkiyama. Wanda yau za mu tashi al-uqubat ash-shar'iyya 'ala al-ma'asi. Al-uqubat ash-shar'iyya 'ala al-ma'asi. Uqubobin shari'a akan sabon Allah. Wancan duka mun yi bayani akan abun da yake sabbabarwa ne, ma'ana idan kai saba ma Allah to zaka iya samun kaza, zaka iya samun kaza, zaka iya samun kaza. Wanda malam ya yi iya ƙoƙari wajen ambato muna a illar sabon Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga cewa al-ma'asi tamhaqul baraka, sabon Allah yana tafiyar da albarka ta dukiya da ta kuma rayuwa. Mun ga cewa kuma min uqubatil ma'asi al-ma'siyatu ba'daha, sabon Allah yana jayo sabon Allah bayanta. Idan mutum ya zamanto yana saba ma Allah, to wannan sabon Allah yana haifar da dan uwansa na sabon Allah. Sannan kuma sabon Allah tana raunar da watan buƙatuwar ɗan annabi Adam zuwa ga tuba. Idan mutum yana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko da yana son ya tuba, to yana da wuya, ba zai iya ba, saboda wannan sabon yana taushe masa waton abin da ke sa. Kana kuma daga cikin mummunan sabon Allah shine sabon Allah yana roshe sitirar Allah subhanahu wa ta'ala ga ɗan annabi Adam. Kariya da Allah yake ba mutum, sabon Allah yana tafiyar da shi. Sannan kuma sabon Allah daga cikin mummunan gadon al'ummomi da suka gabace mu, wanda su ma sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To saba ma Allah na daga cikin watan abun da ya shafi gado na mutanen baya. Kana kuma sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana tozartarwa da wulaƙantar da ɗan annabi Adam. Sannan kuma sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana jayo ɗan adam ya ƙara saba ma Allah. Kuma yana sabon Allah yana tasiri har akan dabbar mutum. Sabon Allah yana ƙasƙantar da, yana gadar da ƙasƙanci, yana lalata hankali, yana sa zuciya ta toshe, yana jayo a tsinuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon Allah yana jayo tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabon Allah yana sanya addu'ar da manzon Allah ya wa ɗan ɗiyan annabi Adam, al'ummarsa mutanen kirki, ta kasa shahuwar mutum. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo tashin hankali a cikin ƙasa. Sabon Allah yana kawo kisfewar ƙasa a cikin ƙasa. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana shafar siffar rayuwar mutum da kuma halittarsa. Sabon Allah yana tafiyar da kishi a cikin zuciyar mutum. Sabon Allah yana tafiyar da kunya. Sabon Allah yana sa zuciyar mutum ya daina ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala.
Da sabon Allah subhanahu wa ta'ala mutum yana baya hararo matsayi da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon Allah yana sanya mutum ya manta kansa, yana sanya Allah ya manta da mutum. Sabon Allah yana fitar da mutum daga da'ira ta kyautatawa. Sabon Allah yana sanya mutum ya yi asarar zama tare da mutanen kirki. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana raunar da zuciya akan fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon Allah yana tafiyar da ni'ima, yana kawo kuma azaba. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala na da cikin abin da ke kawo tsoro da kuma firgici a zuciya. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya kadaici a zuciya. Sabon Allah yana sababar da rashin lafiya na zuciya. Sabon Allah yana makantar da zuciya. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana kaskantar da, yana tozartar da rayuwa da wulakantar da ita. Sabon Allah yana sanya mutum ya zamanto cikin ƙangi da kuma mari na shedan. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana kada girma da matsayin mutum. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya ɗaukakarsa da darajarsa ta bace a cikin mutane. Sabon Allah yana rage wa mutum hankali. Sabon Allah yana sanya mutum ya rage alaƙa, ya yanke alaƙa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon Allah yana tafiyar da albarkar rayuwa da ilimi da kuma arziki. Sabon Allah yana sa mutum ya zamanto cikin ƙasƙantattu. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana horewa mutum shaidan mutum, ma'ana shaidan na samun mulki sai tsara akan ɗan annabi Adam. Sabon Allah yana sa mutum ma ya dinga yaudarar kansa. Sabon Allah yana tafiyar da, yana sa zuciya ta bakance, kana kuma mutum ya zamanto mai ƙarancin basira. Sabon Allah na sa shaidannu su zamanto suna da iko akan ɗan annabi Adam. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana sa mutum ya manta da karan kansa. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana tafiyar da ni'imar da mutum yake a cikinta, sannan mai zawwa ma yana hana maka, yana sanya Allah ya tsaida maka ita. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya mutum ya yi asarar zama tare da mala'iku da kuma kula wasu. Sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana halakar da ɗan annabi Adam watan a duniya da alƙiyama. To duka kaga wannan cikin mummunan tasirin sabon Allah ne. Kusan guda nawa malam ya ambata? Kusan guda 60 da malam ya ambata ko? Wanda su duka wannan illolin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda shekara 3 muna karanta wannan abun kawai. Shekara 3 muna karanta illolin wannan abubuwan na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya muna tsari da saba masa. 104. Akwai darussan baya wanda ba su shahi wannan ba. A kusan shekara 3 ana karanta wannan. To Allah ya taimake mu ya sa mu rabu da sabonsa, kuma Allah ya ba mu ikon tuba ko da mun saba masa. Malai ce al'uqubatu shar'iyya ala al-ma'asi. To yanzu malam zai zo mana da wani karatu ne na musamman, shine uquba da shari'a ta dora idan mutum ya sabon Allah. Shari'a ta zo da uquba, a azabtarwa da idan mutum ya saba ma Allah zai sama. Malai ce fa in lam tarda'aka hadhihi al-uqubat, idan wa'ancan ababen da muka ambata yanzu ba su tsawatar da kai ba, tarda'aka hadhihi al-uqubat, in har wa'ancan abubuwan da muka ambata, wa min uqubatiha wa minha wa minha kinnan, ba su sa mutum ya tsorata ba, ya razana, ya suka ja kunnensa ba, walam tajid laha ta'thiran fi qalbika, kuma baka samu wani tasiri ba a zuciyarka cewa duk abin da aka faɗa bai sa ka karya ba, bai sa ka ji wani abu ya kamata ka raba kanka da sabon Allah ba, ya kamata ka ɗauki mataki na rabuwa da shi, ko ya kamata ki ɗauki mataki na rabuwa da shi. To fa ahdiru uqubati shar'iyya, to ya kamata ka bijirar mutum da uquba ta shari'a. Wancan uquba ta rayuwa ce wanda fa ba musulunci ba ne ya do, a'a, abu ne wanda tajruba yau da gobe na sawa wannan abun ya samu. Misali, yau da gobe ta nuna cewa idan mutum yana fita yana kasuwanci zai samu, ko yau da gobe ta nuna cewa idan mutum ya yi aure yana samun 'ya'ya. Yau da gobe ta nuna cewa idan ka nemi takara kana samun, in Allah ya kaddara maka. Kana yau da gobe ta tabbatar da sabon Allah yana sababar da musibu a rayuwa. Kun gane karatun? Masha Allah. Kamar da ka san yau da gobe in zaka dinga zuwa makaranta kana hadda, a kwana a tashi wata rana zaka zan hafizin Alqur'ani. Kana zuwa gaban malam kana karatu, a kwana a tashi zaka zamanto malami mai da'awa mai karatu. Haka ne? Yau da gobe duk abin da kake nema in ka tanzira ka mai da al'amarinka da Allah cikin wannan abin, zaka samu cin nasara na rayuwa. To haka saban Allah subhanahu wa ta'ala shi ma In mutum yana yi, to yana haifar da wa'incan abubuwa. To idan mutum bai ji tasiri ba na ko ɗaya daga cikin wa'ince ne, duk wa'incan abun da aka ambata ba su yi aiki akan mutum ba mai saba ma Allah, to fa ahdirhu al-uqubat ash-shar'iyya, to ka zo masa da uquba ta shari'a, al-uqubat ash-shar'iyya, ka zo masa da uquba ta shari'a allati shara'aha Allah wa rasuluhu ala al-jara'im, wanda Allah da manzon suka shar'anta akan masu laifi. Akwai ababen da Allah ya shar'anta, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta akan duk wanda ya saba yayi wannan. Aljara'im jam'u jarima, jarima shine laifi, kun gane ko? Idan mutum yayi wani laifi, kama qata'a al-yada fi sariqati da thalathati darahiba, kamar da aka shar'anta yanke hannun barawo da duk wanda ya saci dirhami guda 3. Idan aka samu mutum ya saci abin da ya kai dirhami guda 3, rubu dinar kenan ko, dirhami guda 3, to shari'a ta shar'anta a yanke masa hannu. Kaga wannan uquba ce, al-uqubat ash-shar'iyya, wannan uquba ce ta shari'a, musulunci ne ya karantar duk wanda aka samu ya saci abin da ya kai dirhami guda 3, to za a yanke masa hannu. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Barawo namiji da barauniya mace da aka kama da shaidu aka tabbatar. Miye kama da shaidu? Shine a samu mutum guda huɗu sun gansa yayi satar, ko kuma shi ya tabbatar da yayi satar, ko kuma ci gaba na zamani, kamera da surveillance ta yanzu ta tabbatar da mutum yayi sata. To in aka tabbatar da shi gashi yayi sata, to Allah ce faqta'u aydiyahuma, sai a yanke musu hannaye. Shi ne daidai daidai, wato an rasu nan ake yankewa barawo. To kuma kaga da ana yankewa barayu hannaye ko, wallahi da yanzu mun rabu da masu sata mashinkin ne a masallacin ne. Kusa yanzu duk duniya ana fama da wannan matsalar cewa ana ɗauke mashinkin ne a masallacin ne, ana kana gidanka kana yanzu fa malam fa akwai wallahi mutum da baya iya kwana waje. Eh, suna nan da yawa. Dan mutum da ya fara aje miliyon, to kwana waje jidali take masa wahala, saboda tsoron yake a zo a toshe shi a doki. Ba haka ba ne? To kaga da ana cirewa barayu hannu, to da an samu sauƙin al'amari. Kuma wannan shine adalci, domin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da wani abu, shine unsur akhaka zaliman aw mazluman kan, ka taimaki dan uwanka mai zalunci ko shi aka zalunta. Idan mutum na zalunci, Annabi ce ka taimake shi, ka taimake shi. Idan shi aka zalunta kuma ka taimake shi. Suka ce, ya manzon Allah, mun san idan mutum an zalunce sa shine mu yi tsaye wajen a nemo masa haƙƙinsa. To wanda ke zalunci fa, ya za mu taimake sa? Annabin Allah ce ku hana sa wannan zalunci. Kaga ashe daga cikin hikima shar'iyya, idan mutum ya yi sata aka cire masa hannu, to jama'a an rage masa, an taimake sa wajen kama ginin ya taka ya shiga gidan mutane, ya dira dan ya ɗauko kayan mutane. An taimaka ko ba taimaka ba? Zai sake koma gobe ya satar, da wani hannu zai kama? In ya ƙara kuma sai a ƙara cire gudan, in ya ƙara kuma sai a to hakan. Kaga ƙarshe dai sai mutum ya kansa karatun ta natsu. To Allah ya sa mu wanye lahiya. To kuma satan nan fa yanzu ta kai mutane sata sun ɗauki ɓarawo shine kawai mai zuwa masallaci ya ɗauke moto ko mai hadda masu manya-manyan motocin nan, wallahi wasu daga cikin su barayu ne. Eh, barayu ne amma a takarda. To wannan satar tasu tafi muni akan wannan satar ba, saboda ku ji da kyau, ku ji da kyau, miye bambancin waccan da wannan? Wala Allah wannan da mutum zai haura gidan mutum abu ne da yake da alaka da dukiyar mutum guda ɗaya, haka ne? Kaga idan ma ya ɗauki kayansa, to tsakaninsa ne da shi. In ya ce ya yafe masa, to Allah ma ya yafe masa, an ƙare. To amma wancan da yake zaune a biro, AC na bugunsa, an ba shi motocin al'umma, yake ƙara zero ya ci kuɗin ƙasa. Kuɗin ba na mutum guda ba ne fa, kuɗi na duk 'yan ƙasa ne baki da daka, duk ɗan ƙasa da haƙƙi akan wannan dukiyar. To munin ta yafi yawa, Allah ya tsare mu. Shi ya ga wallahi al'azim, kuɗi ba duk mai cin dukiyar ƙasa wallahi bai kai labari a duniya. Na rantse muku da Allah, in har mutum zai wawar dukiyar ƙasa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai ya kaskanta a duniya. Bai yiwa ka cuci bayin Allah ka zauna kuma da dukiyarsu Allah ya kare ka. To mala ce sai a karanto, in sata mutum yake yi, sai a nuna masa haɗari fa, musulunci ya ce a cire maka hannu. To kaga bancin an taimaka ma mutum wajen barin satar, Sannan kuma mutum zai ji yaunin tafiya sata saboda kada ya bar maɗiyansa abin faɗa, dan da an ganka da cirarren hannu sai a ce mi baban ku ɓarawo ne. Kaga gujin kakka ba maɗiyanka abin kunya sai ka bari. Sannan kuma gudun kai kakka kuma ta cikin mutane, saboda ka san mutane, ɗan adam ya fi kunyar 'yan uwansa mutane akan kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne, mutum ya fi jin kunyar 'yan uwansa mutane akan jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu na yarda na saba ma Allah a lokacin da babu mai gaina sai Allah, ba na jin kunyar hakan. Amma kuma idan akwai al'umma sai na ina jin yawan aikata abin da nake aikatawa. Kun gane? To kaga mutum zai ji kunyar cewa da an gan shi za a nuna shi wani barawo ne, da an ga wannan tambarin dama an san na me, na sata ne. Kaga mutum zai ma kai ne karatun ta natsu, ba za a ba shi aure ba. In ya zo tambayar aure za a ce ai barawo ne. Kaga ba wanda zai ɗauki ɗesa ya bayar da makamantan wannan. Kaga gudunmuwa ce aka basa ɗaya kenan. Malai ke cewa wa qat'al yaddi war rijli fi qat'i at-tariqi ala al-ma'sum al-mali wan nafsi, da kuma yanke hannu da kafa, yanke wa mutum hannu da kuma yanke masa kafa, amma min khilafin, min khilafin, saɓani. Waye musulunci ya karantar da akwai laifin da in mutum ya aikata shi to hukuncinsa shine a katse masa hannun, misali hannun dama kafar hagu, ko kuma kafar dama hannun hagu. Kun fahimta? Ya zama to min khilafin. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin suratul Nur cewa a yanke musu hannaye kawai. Ina fatan mun fahimta. Wannan laifin wani laifi ne ke jayo a yanke wa mutum hannu da kafa lokaci guda ɗaya? Shi da malai ke cewa fi qat'i tariqi, shi da mutum ya zamanto dan kidnapping, mai tare hanya, dan bandit, masu tare hanyoyi, 'yan fashi da makami. Masha Allah, 'yan fashi da makami. To wannan 'yan fashin da makami in aka tabbatar an kama su, to ba kai su gidan kwasu ake yi ba, a'a, abu mafi sauƙi, musulunci ya wayar da mu tintini, abin da ya kamata a musu shine abu guda, shine a yanke musu hannu da ƙafa a lokaci guda. Kaga yanzu da an yanke mutum hannu da ƙafa, to dan Allah tambaya, da wace ƙafa zai tahi tariyar mutane? Da wace hannu zai ɗauki bindiga da zai zo tare mutane? Na da wani hannu zai zo ya tuka mashin da zai zo ya kai farmaki da mutane? Ina fata mun fahimta. To kaga wannan shine tsari na musulunci. In aka samu wanda yake tare mutane yana kashe su ko kuma yana amshe dukiyarsu, to dama wannan shine hukuncin su. Allah ce innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, sai ce bi an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydiyahum wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Sakamakon masu yaƙar Allah subhanahu wa ta'ala, masu yi wa Allah da manzansa tawaye. Miya tawaye wa Allah da manzansa? Shi da fita ƙarƙashin shugabancin wanda Allah ya ɗora maka. Duk wanda ya fito a duniya ya yi shelan cewa shugaban da Allah ya ɗora masa shi bai yarda shi, ba shugabansa ba ne, to wannan yawa Allah da manzansa tawaye. Hukuncinsa shine kawai sai a kashe sa. Ko kuma wanda zai ɗauki makami ya dawo bakin gari, in 'yan kasuwa sun zaka, ya ce zai hidda zakka. Ka ji ɗan ƙauye, haka ake hidda zakka? Yo, in kana son fitar da zakka, je ka nemi kuɗi mana. Ka fitar, ka nemi kuɗi sai ka fitar ka bayar. Ai kuma in ci gaba ta rayuwa, inda hankali da tunani, ka bayar da zakka yafi a dinga baka. Yana cikin alamar wayewa da ci gaba na duniya da kana da hankali shine ka dinga ƙoƙarin nema dan ka bayar, ba dan a baka ba. Yaddu sufula khairu, yaddu ulya khairu min al yaddi sufula. Hannun da yake sama yana bayarwa yafi wanda kullun karɓa yake yi. Ni ina ganin kaskancin mutum da duk shekara ke sa ransa a zakka. Wallahi ka sa ka sauda Allah, in dai ba lalacewa ba, dan Allah ta muta ta bakin mutum, ka zauna wai kana lissahin wai alhaji wani wai wata kana shi da zakka. Kai iya aikin ka kenan, tsabar dai sakircin ka, wai kai alhaji wani, alhaji wani ya fa ya sa hada cewa wani fa yayi retar, kamar shi ya nema masa kuɗin, ko yayi retar kin da zakka, kamar shi ya nema masa kuɗin. Ya kamata mutanen mu kuwaye wallahi. Kai fa kazantar zakkar fa malam kazanta ce ake fito ana bakowa, wallahi kazanta ce. Misalin zakka a dukiya kamar misalin tufafi ne da suka yi datti, kamar misalin tufafi ne da ka sa tufafi ka fitar, Ka zo ka wanke sa da omo da sabulu, wannan ruwan da zaka je ka zubar, haka ita ce zakka a dukiyar mai kuɗi. Gane? Shi yasa ko wallahi ina zaburar da matasa, malam, kowa ya tashi zuwa neman kuɗi. Billahi ladhi kake da baka neman kuɗi, kai duk yadda za ka yi, dala tana shigo ka malam. Kakka yarda kai kullun tsammani kake jira. Wannan kuma kawai ba musulunci ba ne. To Allah yake cewa wa yas'auna fil ardi fasada, suna yaɗa ɓanna a ƙasa. Me yaɗa ɓanna? Irin tare hanyoyin mutane, irin kai mutane farmaki, irin abin da 'yan ta'adda, shi dan ta'adda in aka kama kawai a bar dan Allah gwamnati, ki wa Allah, dan girman Allah gwamnati, in ki kama 'yan ta'adda, ki wa Allah ki buga su gidan kwasu, kina ci da kattan banza. Ki wa Allah ki ji abin da Allah ya ce mu faɗa muku ko gwamnatin nan. Allah ne ya ce a karanta muku wannan aya: innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Sai Allah ce an yuqattalu. Abinda za a yi shine a kama su, a kakkashe su, a tattara su malam guri ɗaya, a liƙe wa 'yan duniya idanu, a sa ina wannan motar mai kaca, a sa ta gaba ta halbe duk. In ma ka ba mutum ma halbe su yawo, an ba shi wahala, an wahalar da shi, yawo zai wahala. Amma nan a narkar da su baki ɗaya, wallahi a narkar da su, a sa bindiga duk a halbe su, ko kuma a sa takobi duk a sare musu kai. Yanzu gobe wani zai zo ya ta'addanci? Tsakaninku da Allah, ina in aka kama ana tafiya a kagodo kuma a ɗauka a yaɗa ma duniya, ba fa illa bace. Aikin Allah ma kai sai an samu lada, saboda an tsabtace al'umma daga cikin ɓanna. Yanzu duk in al'umma in ana wannan, me yasa kaga ga Koriya ta zauna lafiya? Dan Allah, shi wancan dan gajere na me yasa ya zauna lafiya? Malam, kashewa yake yi kai fa, ba a mulki ba a kashewa. Duk wanda ya tsage ranci kawai a tura shi kawai, shikenan. A wajen Allah ma taimako aka yi wa al'umma wallahi, saboda an tsabtace al'umma daga jaraba, saboda an haɗo ki al'umma daga cikin ɗarɗarniya. To duk wanda aka kama ya tare hanya, yana kwacin dukiyar mutane, ko kuma yana zuwa gari yana sa musu garama, ko kuma da makamantan wannan ta'addanci da iri yadda aka ta samu, kaga kwanan nan da aka zo, in aka kama bai kamata ba a ɓoye, a hito a nuna mu duniya su, kuma a sa bindiga duk a halbe in duniya, shikenan kawai a turbu da yan iska a wuce gaban, an kare. To Allah ce in ma ba a yi wannan ba, ana dan tausayawa, wai ana so a tausaya. Allah ce au yusallabu, ko kuma a tsire su, a nemo mashi, a nemo mashi, ma kusa mashi ko, sai a sa mutum a tsakiyar duburarsa, a tura ta, a fitar da ita gaba ɗaya, sai a tsire shi yadda ake brochette, haka za a yi masa malam. Allah ne fa ya ce fa au yusallabu, ko a tsire su yadda ake wa tsire, haka za a tsire 'yan duniya. Kaga yanzu dai duk wanda aka tsire aka nuno shi ga nan cikin Télé Sahel an tsire su, kana ganin gobe wani zai sake? Ko mutum na da tunanin wannan, sai ga fada an kama shi fa yayi sake, an kama shi fa, sakamakon shi can dole shi maka shi karatun ta natsu. Shi da au yusallabu. Allah ce kai au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a sa a yanke hannayensu da kafafunsu daban-daban, a yanke hannun dama ƙahar hagu, ko kuma ƙahar dama hannun hagu, hannun hagu. Allah ce ka au yunfau min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Ina ma'anar a kore su daga ƙasa? Shine a karɓe nationality su. Kaga wannan aikin da gwamnati ta yi na karɓe nationality wasu daga ciki, wannan ta yi aiki da wannan ayar. To ya kamata mai girma shugaban ƙasa a dawo daga baya, a komo farkon aya, a fara aiki da shi. A fara aiki da shi, a fara kakkashewa, ko a kori mutum gaba da karɓe masa nationality, ba shi ba ɗan ƙasa ba ne. Allah ce zalika lahumul khizyu fi dunya, suna da kaskanci, za su kaskanta a duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a kiyama ma suna da azaba mai girma. Wannan shine saƙon Allah subhanahu wataala, kuma wallahi mun gaya muku, wannan shine saƙon Allah subhanahu wataala. Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Wayannan masu ta'addanci suna shirye, Allah ya shirye su. In ba su shirya kuma, Allah ya shi ya san abin da ya kamata musu, Allah ya yi musu daidai da abin da suke wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To malai yake cewa wa qat'al yadi war rijli war rijla, wa qat'al yada war rijla fi qat'i tariqi, da kuma yanke hannu da kafa akan wanda yake fashi da makami, ala ma'sumil mali, akan wanda yake ƙoƙarin kwatar dukiya wa nafs ko kuma rayuwa. Wannan shi ne shari'a. Sai ce wa shaqqal jildi bis sauti ala kalimatin qadhafa biha al muhsanu, da kuma bulale shirge mutumin da yawa mutumin kirki kazafi.
Mutunan kirki sai kai masa ƙazahi, mutunan kirki sai ka ce ai misali sai mace ce ga ta mutahajjiba mutanaqqiba, ga hijabi, ga niqabi, ga safa, an ganta kaga mutum da kirki, sai mutum ya ce ai mazinaci ya ci, sai ya ce mata karuwa misali. Ka san dai da a Hausa da an ce mutum karuwa ana nihimi mazinaciya. To sai mutum ya ce mata karuwa. To a shari'a in bai kawo shaidu guda huɗu na tuna zina, to za a mai bulala 80. Za a gayyato media ne ta zo ta ɗauka ta yaɗa wa duk duniya. Wallahi shi ne kamar a bar yin abu cikin duhu malam, a dinga yaɗawa. Sai a zo gidan mai martaba ko bakin ƙofar justice ko tribune a taru tare da procureur da alƙali, za a yi ma wane wane hukunci na bulala 80 bisa ƙazafi da yawa baiwar Allah ko bisa ƙazafi da yawa bawan Allah. Kun gane? Ko ka ce mutum maye, a duk ƙazahi ne. Mutum ya ce mutum maye bisa ƙarya, to sai a zo da shi gaban alƙali ko gaban procureur, sai a ki gayyato mu duk mu zo mu zama 'yan shaidu, mu ɗauka sun ɗora saman istaci, a zane mutum bulala 80. Kuma za a nemo ƙatta masu ji da jikinsu a ba su manyan bulallai su zabge mutum. Mai magana za ai kowa zai iya bakin shi wallahi, ba gaba ne. Har malamai ma in ka zo ka faɗi abin da ba haka da ba a mimbari ko a wajen wa'azi, za a kira ka babu dalili, wallahi a zane ka. To kaga dole dole kowanne ya kama baki dai. Wallahi inda ana haka da an samu sauƙi malam. To duk wanda aka wa sharri, duk wanda aka wa sharri, ba wani zance a tashi a ta wahala, a kai shi dai a bulale shi. Bulala nawa? Bulala 80 in mutum ya zargi mutumin kirki. Au qatrati khamrin yudkhiluha jawfahu, ko mutum ya sanya digon kwadiga ta giya a abin nan kinsa, a makoshinsa. Idan mutum ya sha giya ta wuce a makoshinsa, to za a kira ne a masa bulallai. Sai a zaka a mai bulallai. Shi ma za a kira mutane, wane za a yi sanarwa, a yi posting a istati, a gayyaci al'umma, vous êtes tous invités, ana gayyata ku rana kaza daidai karhe kaza, za a ma wane bulala saboda ya sha giya, bulala 40 za a mai. Sai a kira a samu katta a zane shi, a ɗauka a sa a Télé Sahel, duk masu shan giya ga hukuncin su. Gobe ba mai karawa, inda ana ka gobe ba mai sakewa. Kuma in za a fara, a faro daga sama ba da ƙasa ba, tun daga can manyan za a faro duka a tsaye da ya kamata a harantar da giya cikin ƙasa gaban ga amfanin ta ba. Bancin ɓanna da take ka ba abin da take ka sai ɓanna ba cikin ƙasar nan. To alhamdulillah yanzu kaga an dai ana zuwa insha Allah nan da gaba in Allah ya da duk za mu ture wa'annan abubuwa insha Allah. Shi yasa kullum nake cewa matasa a tashi a ta karatu, a yi karatun addini kuma a yi boko, saboda ka gudunmuwa cikin addinin musulmi. Don wani abu baka iya canza shi baka da mukami na gwamnati. Eh, dole ne. Mun bace karatun ko? To da kuma wanda ya sha giya shi ma a bula da shi. Wa qatala bil hijarati ashna qitlatin fi ilaji hashfati fi farji haramin, da kuma kishi na wulakanci, ashna kishi a kisa na wulakanci ta hanyar amfani da duwatsu. Ka san dai duk wanda aka ɗauko dutse aka jefa masa, aka wurtata masa, an wulakantar da shi. Shine idan aka samu mutum ya yi zina, idan aka samu mutum mai aure ko wanda ya taɓa yin aure, namiji ko mace da suka taɓa yin aure suka yi zina, mutum ya kwanta ya sanya al'aurarsa cikin farjin matar da ba tashi ba, kuma aka samu shaidu mutum guda huɗu. Ku lura ba da shaidu guda huɗu, in aka kawo uku babu na ɗayansu, duka wa'annan uku sai musu bulala 80 80. In aka kawo uku dukansu sai musu 80 80. Hudu ake da buƙata, huɗu sun gani sun gani, to su ne. Kuma wallahi duk wanda ya ba da shaidar bakariya, to gaban Allah sai ya sha kashi. Eh, to in aka samu shaidu guda huɗu, ko mutum ya zo da kansa ya ce gashi ya yi zina, ko kuma mace da aurenta babu mijinta ta ce ta ko mace da ta taba aure sai kuma ta yi ciki, Allah ya tsare ɗiyan musulmi baki ɗaya. Wannan musiba ce malam. To saboda a tausaya, a rage abun nan cikin al'umma, a rage ƙazanta, to sai Allah ya shar'anta mi? Sai Allah ya shar'anta a jefe su. Eh, sai Allah ya shar'anta a jefe su. Da akwai wannan aya a cikin Qur'ani cewa ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya fajliduhum farjumuhum nakalan min Allah, cewa namiji mai aure ko ya taba yin aure da matar ta taba yin aure, in suka yi zina, hukunci shine a jefe su. Ya za a jefe su malam? Shine za a zo a gina rami a sa su daidai wuya, a bar su daidai wuya, a haƙa rami daidai wuya, Sai a taro matasa yara, a ba su duwatsu, a ce ku jibge shi. Tsakaninku da Allah, inda ana yin wannan hukuncin a cikin al'umma, ko mai aure za ta zina? Ba mata za ta zuwa zina. Sai gaske yanzu ma mata aure ma suke yi, matar aure. Wai akwai yanzu kai ne abu da ki bani mamaki da yaran ga ko Allah ne shirya mu daga musiba, Allah ya shirya da al'umma baki ɗaya. Wasu ka iske wai yariya wai tayo shiri, wai ba isha ta zaka, wai ta tsaya, wai ita karuwa ce. Saboda Allah, saboda Allah, ina ne yanki take buɗe ki ware talla a ware da kosi saboda tsakaninki da Allah bai mutunci ba, tsakani ba da Allah. Gwada ki tsora a warki da kosai ki kina talla, ki dan nemo ki jari ki da kihi. In ma baki da jari, ki zo za mu baki jari ki ta sana'a. Ba shi kenan ba? Billahi la za mu baki jari. Me wannan? Zo za mu baki jarin. Amma ki dawo ki tsaya, wai wata kuma tsabar munafici fa, wai kuma ba ta so a gane ta, wai da isha ta saka niqabi kuma ta juya baya. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya shirye mu baki ɗaya. To irin wannan kawai za a jefe su ne jifa ta wulakanci. Ina fatan mun gane. Wa khaffafa hadhihi al-uquba, shari'a sai ta sassauta wannan hukunci. Amma lam tatimma alaihi ni'matul ihsani, cewa ihsan duk wanda bai taba yin aure ba, saurayi ko budurwa da ba su taba yin aure ba, sai suka yi zina, to bi mi'ati jalda, za a yi musu bulala 100 ne. Shi ma za a yi posting, a yi sanarwa, a yi announce cikin radiyo, duka radiyon sai a gaggayi da tele duka, ana gayyatar jama'a, duk ɗan jarida su zaka, har da S Media ta je ta ɗauka. Aikin Allah ne, akwai lada ciki wallahi. Billahi ladi daidai ke zawa ɗauka wannan karatun, ka yaɗa wannan abun, daidai ke zawa ɗauka karatun. A zo a ɗauka, ga sunan wane ne da wancan suka yi zina, ɗan ɗiyan wane, jika wane, kama kunnan su wane, ɗan gidan su wane. Eh, duk ba ma laihi a yaɗa har da hotunan su ma duka. Ana gayyatar su wane da su wane, an gayyaci al'umma akan su zo. Allah haka Allah ya ce, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A gayyaci masu imani, a kira mutane, a ce ana gayyatar mutane, ai sanarwa, a bari irin ran Juma'a misali, duk masallaci a ce ana gayyatar kowa, a haɗu tiribin ta girma, ko a haɗu a ran a zo a sa a yi musu bulala ɗari ɗari. Kaga gobe ba mai yarda shi ƙara yin zina. Masu wayannan abubuwan cikin TikTok na yan abun da masu wannan comedian ki, ni abin da ke bani mamaki da yan comedian ki, musu ma kamata musu wa'azi. Ba mu hana ku yin comedian ki, ku je ku ta yi, amma dan girman Allah rage, a daina taɓa jikin mata. Kamar wallahi yana ɓata mutuncin, yana taɓa mutuncin Nijar fa wannan abun. Yana taɓa mutuncin Nijar wannan abun, yana taɓa mutuncin ƙasar da kanta. Ta inda in ka ga wasu wuraren suna ai suna wasan barkwancin, kuma suna abubuwan da na lalata, kuma kowa yana gane lalata ce, amma munin abin da suke faɗa, abin da ka faɗa fa bai kai abin da suka aikata ba. Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya sa mu wanye lahiya. To in mutum bai yi aure ba, sai shari'a ta ce a masa bulala nawa? Wai an sassauta ne, in ya sake shi ma za a ƙara za a sake mai bulala 100 ne. Kaga dole kowa shiga hankalinsa. Sannan kuma bancin ai mai bulala 100, malam su ba ta tsadan ba, wa Yunfa sanatan an watanihi, kuma sai a kore shi daga gari. Sai mai martaba ya ce, to ni a matsayina na sarkin Tawa na kore ka daga garin nan shekara guda ɗaya, ba kai ba shigowa Tawa sai shi kai shekara guda. Duk wani abu naka an tsera, sai ka bar gari shekara guda. An taimaka mutum ko ba a taimaka ba? An taimaka ma al'umma. Yanzu kaga an taimaka wa al'umma, an yi bulala 100 kuma an kore shi. Kai, wallahi musulunci ya iya tsari. Inda ana shari'a musulunci ko halar da an ka abubuwa. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana za a fara wannan dokar a ƙasar nan, ya zama to doka ta musamman. Za a wannan fa shine tsaftace al'umma malam. To sai a kore shi an watanihi ila baladil ghurba, zuwa wata ƙasa. Sai mu tura shi irin wancan wata ƙasa ya taya ya ci rani shekara guda sai ya dawo. Malik ta wa farraqa baina ra'sil abdi wa farraqa baina ra'sil abdi wa badanihi idza waqa ala dhati rahimin minhu, da kuma raba mutum da kansa idan ya abka ma wadda zati rahmin minhu, ‘yar uwarsa ta kusa. Ma'ana shari'a ta karantar da duk mutumin da ya kusanci ‘yar uwarsa wasu ke da zumunta wadda yake babu aure tsakanin shi da ita. Suwaye? Irin na farko mamarsa, ɗiyarsa, ƙaunarsa, yayarsa, ɗiyar ƙaunarsa, ɗiyar yayarsa, ko duk wanda aka hana aurensu, aka hana mai aurensu, to kuma sai ya kusance ta, ya abka mata, to Shi abin da za a mai shine kawai a raba kansa da wuyarsa, a raba kansa da gangar jikinsa. Gane? Kuma yanzu fa an zo lokacin fa malam, mun zo lokacin kai duniya na fa yanzu babu abin da ba a gani malam. Akwai wanda fa da diyarsa yake zina fa wallahi, diyarsa da ta haifa. Saboda Allah me ya kai wannan kazantar a duniya dan girman Allah? Eh, ko mutum wani fa mahaifiyarsa saboda kuɗi wallahi, wani ƙaunarsa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsaftar da al'ummar mu. To idan mutum ya autaraka salatal mafruda, ko mutum ya bar sallah wanda Allah ya farlanta, ko ya bar sallah, a ce wani ka ce kai ni sallah ma bana bari kawai, ni ban ga ba dole bace, a ce tuba ya kiya, ko sai a raba a kashe shi, saboda barin shi cikin al'umma musiba ce. Aw takallama bi kalimati kufrin, ko mutum ya faɗi wata magana ta kafirci, mutum ya faɗi magana ta kahirci, irin ya zagi annabi, kahirci ne aiko. Kana zagar annabi a sa maka taya ƙun ɗan iska kawai shi kenan malam. Inda ana kana ai da mutane sun bar da ganganci. Ko mutum ya jijibo ta ya taɓo Allah da kansa, ko mutum ya kwatanta ga wani abu da ya fi abu na shari'ar manzon Allah, shi wa duk kashe su ake shi. Au amara biqat wa amara biqat man wati'a zakaran mithlahu, kuma shari'a ta karanta da cewa duk wanda ya zo ya sadu da ɗan uwansa namiji, idan namiji ya sadu da namiji, to shi ma an yi umarnin da a kashe shi. Za a wancan fa fillewa kai za a yi mai wanga, shi kuma za a kashe shi ne. Kun gane? Ko kisa ta hanyar rataya, ko ta hanyar a sa shi a tsaida shi mota ta biyo ta huce kan shi, duk kisa ne. Eh, sai a ajiye mutum a ɗarme shi kawai, sai mota ta zo ta taka shi. An sauwaƙa wa mutane mala, a dinga sauwaƙa al'amura wa malam. Eh, ko hanyar jirgin ƙasa ka sha alamu, eh, kawai karan ya taka ya wuce shi. Kaga irin wannan an taimaka wa mutum. To wanda ya yi luwaɗi, shari'a ta karantar da shi kuma hukunci sa kasa kisa ne. Alhamdulillah, muna ƙara godiya kuma muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana muna raye aka ɗauki doka a ƙasan nan ta luwaɗi. Allah mun gode maka. An yi lokacin baya babu wata doka, Nijar babu wata doka a da akan idan mutum ya yi luwaɗi, amma yanzu kan akwai. Tare dala sefa na guga sefa miliyan 100. Duk wanda aka kama aka tabbatar ya yi luwaɗi yanzu a Nijar, to zai biya ne sefa miliyan 100. Ana Ibrahim, kaga miliyan 100 in aka kaso nan aiko ba ƙaramin aiki za a yi da su ba ko? Eh, za mu ba kowa jari. Don gasar yanzu babban abin da kamata ta yi a taɓa mutane jari ma a ta kasuwanci, da shi ne za a tafiyar da addini. In ya zama duk ɗaliban ilimi zaune suke suna ana buɗe littattafai, to ba ku rabuwa da ku ce masu kuɗi su kawo, kuma ba su ƙara ganin laifinku. Amma in ya zama to ku ke da kuɗin da kanku, sai a yi dakan ɗaka shi kan ɗaka. Eh, abin da ya kamata an zo karatu, ce kai na ga babu littafin karatu ko ce nawa ne suke, kawai sai a ce a kaɗa 1000, ce an raba su. To amma masu kuɗi sun zo karatu ba za su gane babu karatu, babu littafan, ba sa ma zuwa. Mu masu kuɗin in gansu, in ka gansu to wajen rasuwa ne da wajen ɗamun arme, nan kan su wannan ilimin Allah ya ba su shi. Daga rasuwa sai ɗamun aure, amma karatu kam sai na Allah, mutuwa ba sai ta Allah shi wanda su wannan karatun ko illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga ciki. Allah ya dacar da mu. To idan mutum ya yi luwaɗi, shari'a ta karantar da a kashe shi. Ina fatan mun fahimta. Kuma wallahi yanzu lalacewar malam ta kai yanzu kwanan da ku ga binciken da aka yi ba, an binkiɗo wasu da dama daga cikin ma'aikatan gwamnati manya-manya ba malam, cikin duwan akwai, cikin jandarma akwai, cikin polis akwai, cikin 'yan kasuwa akwai, cikin manya-manyan mutane ga su babban mutum ashe ɗan iska ne. Babban mutum ka gan shi ana gan shi da kima da daraja. Lalacewar fa malam har a cikin malamai, hasbunallah, har a cikin wallahi. Ai shi yasa ya kamata a ci gaba da wannan binciken, kuma duk wanda aka kamo malam kawai a doka ta yi aiki a kansa kawai. A dinga a bar surutu, a dinga applique. Wannan shi ne zaman al'umma lahiya.
Saboda ku ga abin da Allah ya mutanen annabi, duk duniya ba taɓa al'umma da ba Allah ya juye sai mutanen Annabi Lutu. Duk duniya ba wata al'umma da Allah ya juye ta so ɗaya lokaci guda, ja'alna 'aliyaha safilaha, sai mutanen Annabi Lutu. Dalilin mi? Dalilin luwaɗi. Luwaɗi musiba ce a cikin al'umma, yana jawo hushin Allah subhanahu wataala, yana haddasa fitintunu a cikin al'umma. Shi yasa wallahi al'azim ko shawara kyauta zuwa ga wannan gwamnati, wallahi shawara ce kyauta, idan kina son Allah ya ƙara shiga cikin al'amarin tsaron ƙasa, to duk abin da yake ta'addanci ne wa Allah to a dinga tsaida shi. Duk abin da yake sabon Allah ne, ki dinga ɗaukar décret, kina ɗaukar doka, ke gwamnati ke ce abu kaza kin hana shi, ki gani ke ma Allah abin da Allah zai miki. Kun gane? Muddin gwamnati tana son Allah ya taimake ta wajen daƙile hare-haren ta'addanci da ake yi ko, kada ta dogara da alƙunutu kadai da so da makamai sai makamai. A dinga yi ana dubi miye yake haramun a shari'a wanda ya yi muni ƙwarai, sai a ce to mun sa doka mun haranta shi. Sai a ce to daga yanzu shan giya a Niger an haranta, daga yanzu duk gidan karuwai, daga ministan cikin gida ya liƙe, daga yanzu duk wani an liƙe. Sai ga Allah yana ta taimakon mutane da alkhairai da albarkoki, Allah ta ƙara zaman lahiya. Allah ya nuna mana wannan lokacin. Malai ke cewa wa qatlil maf'ul bihi. In mutum ya yi luwaɗi ba shi kadai za a kashe ba, da wanda ya yi da wanda aka ma duk kashe su ake yi. In ba kuma lalacewa ba, kai Allah shi ka namiji ka koma mace, saboda Allah. Allah shi ka namiji ka koma mace. Kuma ka rasa wace jaraba ce suke yi cikin abun, ka rasa wace jaraba malam. Eh, a wasu ba banza ba ne ko? Kuma duniya ba cika samuwa ba haka nan. Kai ai malam ba a ƙarshen matsalar ƙarshen ƙaro ba a yi. Allah ya tsare mu. To da wanda yake yi da wanda ake masa duk kashe su ake yi. Mala ce wa amara bi qatl man ata bahimatan, kuma shari'a ta yi umarni a kashe duk wanda ya zo ma dabba, duk wanda ya abka wa dabba. Ina jin nan ƙasar ce, nan ƙasar ce, nan ƙasar a shekarun baya a wani zamani da aka yi, na taɓa ba da wannan labarin. Aka kama wani aka kashe, yana jin ko gidan kwasa ne, akwai dai abin da ya yi. To yanzu ana son a dan bashi kariya, a bashi kariya saboda abin ya zo masa da sassauci. Da aka zo gaban procureur, shi me yayi? Shi jakata ya zo ma. Aka duba cikin kundi, babu abin da aka tanada. Ƙarshe dai sakin shi aka yi. Ƙarshe dai sakin shi aka yi. To babu wani laifin shi a shari'a duk, amma yanzu an abu nan. To shari'a mu akwai abin da kamata a yi, sai a tambaye malamai da ɗaliban ilimi a musulunci, wanda ya zo ma dabba me ya kamata a mai? Sai wace da shi da dabbar duk kashe su ake yi. Sai a kashe sa kuma a kashe wannan dabbar. Mala ce wa amara bi qatl man ata bahimatan aw wa qatl al bahimati ma'ahu, a kashe sa kuma a kashe dabbar tare da shi. Wa azama ala tahriqi buyutil mutakhallifin an as-salati fil jama'a. Wa'inda suke ba sa zuwa sallah su kuma musulunci sai ya kulla aniyar cewa za a dinga zuwa ana ƙona gidajensu. Wanda hadisi ne tabbatacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na yi ƙudirin na sa wani ya jagoranci al'umma sallah. Ya ce na bi gida gida ni da wasu sahabbai suna ɗauke da itace, duk mutum da muka zo gidan shi bai hito sallah ba to mu ƙone gidan shi. Kun gane? Duk wanda bai hito a sallah a ƙone gidan shi. Na wani makwacin mu Allah ya gafarta masa yake cewa wallahi ya ce malama tan ga ya ce muna kai ne. Sai aka kuma ya ce shi tun da yake cikin unguwa akwai mutanen da bai taɓa ganin su sallar subahin ba, ba a taɓa ganin su masallaci ba, kuma matan suna nan suna ta rayuwa da su, ana ta cigaba da zaman aure. Ya ce ba taɓa jin sun kai ƙarar mazan su ba sun ce ai musu magana ba su zuwa sallah. Ya ce amma da shinkafa ce bai kawa, ya ce wallahi da yanzu har sarki ya ji labari, ba ma iyaye ba. Ya kamata haka ne? Allah ya ruha mana asiri. Ya kamata jama'a a kama jiki wallahi, ya kamata a kama jiki. Kuma yanzu abun haushi, matasa yara yara an tsere musu wajen zuwa sallar subahin. Sai gaskiya duka na cizawa ne, an karsa karsa ne da tsohi tsohi, amma yara matasa ba sa hitowa.
Ba ka ba ne? Wallahi ya kamata a dinga musu wa'azi. Eh, saboda rabon dare ake yi ko? Ka wannan jarabar ta wufi da Allah ya kamala sauƙinta. Allah ya ruha mana asiri. Malai yake cewa wa azama ala tahriqi buyutil mutakhallifina an salati, kuma ya kudirin cewa duk wanda ba sa zuwa sallah a ƙone gidajensu a cikin mutane. Wa ghairi zalika min al-uqubati, da wasu daga cikin uquba da musulunci ya shar'anta, allati rattabaha Allahu ala al-jara'im, wanda Allah ya tsara su akan musibu kala kala, laifuka. Wa ja'alaha bi hikmati, kuma Allah ya sanya ta da hikimarsa, ala hasbi dawa'i ila tilkal jara'im, akan gwargwadon kira ko bukatuwa zuwa ga waccan musibar. Ko wace musiba daidai gwargwadon abun da take kira ake abun kinta ake aikatar da ita. Sannan wa hasbil alwazighi anha, da kuma abun da ke karkatar da mutum akai, gwargwadon abun da ke karkatar da mutane kuma akai kenan ko. To ne ya kamata mu kwana, Malam Sufyan, ne ya kamata mu kwana insha Allah, saboda karatun da za mu dora yana da yawa, in muka ce za mu shiga ba za a fahimce shi ba. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da wannan. Duka malam yana nuna cewa ashe uquba idan aka maka wancan abin bai tasiri ba, to a dinga kata da mutane irin wannan. To kuma malamai yanzu haƙƙi ne akan ku ku dinga kai wa mutane bayanin abin da Allah ya shar'antawa al'umma, kuma ya wajabta cewa laihi kaza ga hukuncinsa, saboda a samu kiyayewa a cikin al'umma. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya sanya mu wanye lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.